Babban hafsin tsaron ƙasar Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, tare da babban hafsin sojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shuaibu, a jiya Laraba 18 ga watan Maris na shekarar 2026 sun isa Maiduguri domin gudanar da ziyarar duba ayyukan soja a hedikwatar rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Gabas, wato Operation Haɗin Kai OPHK. Ƙasa da awanni 24 bayan wasu hare-haren ƙunar baƙin wake da suka faru a cikin ƙwaryar birnin Maiduguri. Fatima Baba Malam na ɗauke da cikakken rahoton.
Yayin da yake jawabi ga hafsoshi da sojoji a sansanin Maimalari, CDS ya yaba wa sojojin kan juriyarsu, sadaukarwarsu da kuma yadda suke ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda a duk faɗin yankin. Ya kuma umarce su da su ci gaba da jajircewa tare da tsayawa tsayin daka wajen gudanar da ayyukansu. Dangane da buƙatar tabbatar da nasarorin da aka samu tare da hana sake aukuwar irin waɗannan hare-hare, Janar Oluyede ya umarci kwamandoji da su ƙara tsananta hare-haren farmaki kan 'yan ta'adda, su inganta tsarin tattara bayanan sirri tare da amfani da sababbin dabaru masu inganci domin mamaye fagen daga. Ya jaddada muhimmancin ci gaba da tafiyar da ayyukan sojoji ba tare da sassauci ba, tare da tabbatarwa sojoji da ci gaba da samun goyon bayan dabarun yaƙi daga hedikwatar tsaro domin kawar da ta'addanci baki ɗaya. A nasa ɓangaren, shugaban rundunar sojin ƙasa, Janar Waidi Shuaibu, ya kuma yaba wa sojojin kan jajircewarsu, ƙwazo da kuma yadda suke ci gaba da matsawa abokan gaba lamba. Ya umarci kwamandojin da ke filin daga da su ci gaba da tsanantar da hare-haren farmaki tare da kafa tsayayyen tsari domin hana 'yan ta'adda samun wani sarari ko damar kai hari, musamman a lokuta masu muhimmanci kamar watan Ramadan da ma bayansa. Janar Waidi Shuaibu ya kuma tabbatar wa rundunar Operation Haɗin Kai ƙarin goyon baya da muhimman kayan aiki domin ƙara inganta tasirin ayyukan soja, kare sojoji da kuma ƙarfafa farmakin da ake ci gaba da tsanantawa a yankin. Tun da farko, Kwamandan Operation Haɗin Kai ya gabatar da cikakken bayanai kan ayyukan da ake gudanarwa na haɗin gwiwa, inda ya bayyana muhimman nasarori, ƙalubale da kuma yadda ake ci gaba da fafatawa. Ya ce duk da wasu ƙananan matsaloli da ake fuskanta, sojoji na ci gaba da mamaye fagen daga ta hanyar tsananta hare-hare cikin ƙwarewa da sadaukarwa. Ya kuma bayyana cewa an hallaka sama da 'yan ta'adda 200 a hare-haren baya-bayan nan, yayin da wasu da dama suka samu mummunan raunuka, wanda hakan ya raunana ƙarfin yaƙinsu tare da hana su komawa fagen daga. A ƙarshe, kwamandan ya tabbatar da cewa sojojin Operation Haɗin Kai suna nan daram kuma ba su firgita ba, sannan sun ƙudiri aniyar ci gaba da tsananta farmaki domin hana 'yan ta'adda 'yancin motsi tare da dawo da zaman lafiya mai ɗorewa da ci gaban tattalin arziki a yankin Arewa maso Gabas. Fatima Baba Malam, labaran Tozali TV.